Sama da 70 da 'yan bindiga suka yi. Mai bincike na musamman kan babban bankin ƙasa da sauran ma'aikatu ya ce Emefiele da mataimakansa sun yi wa kansu ƙarin albashi ba tare da amincewar shugaba Buhari ba. Daga Papa Roma ya yi kira da a kawo ƙarshen yaƙin Gaza yayin da duniya ke bikin ranar Kirsimeti. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkam da sake kasancewa a wannan rana ta Litinin 11 ga watan Jumada Thani shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 25 ga watan Disamba 2023 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Za mu fara labaran ne daga nan Kano, inda al'ummar garin Rimi a kamar hukumar Kumbotso suka buƙaci mahukunta da gidauniyar Zik da ke ƙasar Saudiya su yi musu cikakken bayani kan auna gonakinsu da aka ce za a yi jami'a a gurin. Mutanen sun buƙaci haka ne sakamakon auna gonakinsu da ake yi duk da hukumar ƙasa da safiyo ta jihar Kano ta fara raba musu kati, amma sun nemi cikakken bayani ko a zauna da su.
Jami'a ce ta karatun likitanci. Courses za a yi.
Shi duk abin da aka ce za a yi a hukumance dai dan jama'a ne, to ya kamata a wayar da jama'a, a gaya musu za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Sannan idan mutane sun aminta kuma dai dan su za a yi, to gaskiya ya kamata a saurare su. Kuma mu compensation mun ga yadda aka rarraba shi a ga makotanmu Dan Goro da sauran guraren da aka yi auna aunan nan. A zo a wayar da mu, a gaya mana abin da yake na gamsuwa ne. Idan mun yarda, mun ga cewa abin nan na ne da gaskiya a ciki, shikenan, alhamdulillah. Ba mu da wata makoma da ta wuce wannan ƙasa tamu.
To wakilin wannan ƙasar ko ita wannan foundation din ya zo ya zauna da mu a matsayinmu na talaka.
Wakilin gidauniyar Zik da ke ƙasar Saudiya ya bayyana cewa sakamakon rahotannin da suke ji na ƙarancin jami'an lafiya mata a jihar Kano ta sa suka haɗa gwiwa da gwamnatin jihar Kano domin samar da jami'ar kiwon lafiya ta mata zalla a yankin unguwar Rimi. Wakilin yana mai cewa bayan jami'ar da za a samar da akwai asibiti da makarantar firamare da sakandare domin ci gaban yankin da jihar Kano baki ɗaya.
Jami'a ce ta karatun likitanci. Courses za a yi standard na medicine tun daga MBBS, medicine and surgery, zuwa ragowar courses wanda suke less privilege suka ce su za a debo, wanda suke kamar masu rangwamen gata. Akwai yara da suke tasowa suna da ƙwaƙwalwa, suna da zeal na karatun, iyayensu suna so su yi, amma iyayen ba su da halin da za su ɗauki wannan 'ya'yan su kai su su yi karatu mai tsada da cin lokaci irin na karatun likitanci. Sai suka ce to irin waɗannan su za a ɗauko based on merits na abin da suka za a kaga za su iya yi, wato kusan free ne saboda ba kuɗi za su dinga karɓa a hannun kowa ba.
Jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana kwarin gwiwar cewa kotun koli za ta yi adalci kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano da ke gabanta. Kwankwaso, wanda ya bayyana haka jim kaɗan bayan kammala zaman addu'a da aka shirya a gidansa da ke kan titin Mila a nan birnin Kano, ya ce alamomi sun nuna cewar alƙalan kotun kolin mutane ne masu nagarta wanda za su tabbatar da adalci. Ya ce dole ne a kwana da sanin cewa yin adalci shine ginshikin samar da ci gaban zaman lafiya, a yayin da rashin yinsa kuma zai kawo rudani da rashin samar da ci gaba. Kwankwaso ya kara da cewa cincinin da mutanen da suka tarbi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a jiya wata 'yar manuniya ce da ke nuna irin goyon bayan da jama'ar Kano ke yi masa. A yayin da mabiya addinin Kirista a nan Kano suka bi sauran 'yan uwansu a faɗin duniya wajen yin bikin Kirsimeti, An sake jaddada alfanun da ke akwai na taimaka marasa ƙarfi a cikin al'umma a matsayin wani jigo na bikin ranar. Bikin yana farawa ne inda al'ummar Krista ke fitowa kwansu da kwarkwata suna tafiya wajen bauta a cikin shigarsu ta alfarma bayan sun gama raba abinci da kyaututtuka ga 'yan uwa, abokai da kuma makwabtansu. Kazalika wuraren shaƙatawa a cikin birni an kawatar da su da kwalliyar murnar bikin ranar, yayin da aka ga jami'an tsaro suna yawo a cikin gari domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya tsakanin al'umma yayin bukukuwan. Wasu mabiya addinin Kirista da aka zanta da su a wurare daban-daban sun bayyana cewar za su ziyarci abokansu da kuma masoyansu a cikin wannan ranar, yayin da wasu kuma suka bayyana cewar ba wani abu da za su gudanar sakamakon yadda bikin ya zo musu a wannan shekarar cikin matsin tattalin arziki.
Mun gode Allah da ya ba mu rai mun gani wannan rana. Duk shekara ana celebrate ɗin Christmas. A wannan shekara kuma mun same shi, mun gode Allah.
Ina jin daɗi tun dai mun gode mu Allah, muna nan lafiya lau, abun yana bubbly, muna dafa nama da abinci, in mun gama sai mu je mu wanka mu ma mu fita.
Mun gode wa 'yan uwa da makoci da kowa da kowa da gudunmawar da suke bamu akan Kirsimeti. Kuma muna gode gwamnati kuma da goyon baya da suke ba wajen harkar tsaro.
Yau ina murna yau Kirsimeti, kuma ina muku fatan alheri da fatan zaman lafiya.
A wani ci gaban kuma, mazauna ƙananan hukumomin Bokkos da kuma Barkin Ladi da ke jihar Filato sun yi bikin suna Kirsimeti cikin halin alhini sakamakon kisan akalla mutane 76 da 'yan ta'adda suka yi a wasu sabbin hare-hare da suka kai yankunan. Shugaban riko na karamar hukumar Bokkos, Monday Kasa, ya bayyana manema labarai cewa hare-haren sun faru ne a ranar Asabar zuwa jiya a lokacin da al'ummar yankin suke shirye-shiryen fara bikin ranar Kirsimeti. Shugaban ya bayyana cewar adadin mutanen da suka mutu na daɗa ƙaruwa a yayin da jami'an tsaro da 'yan bijilanti ke ƙara gano wasu gawarwakin. Ya ƙara da cewa gidaje da dama maharan suka ƙona, waɗanda suka sace amfanin gona da kadarori yayin gudanar da ta'asar. Daga jihar Yobe, mazauna birnin Damaturu a jiya sun nuna farin cikinsu biyo bayan dawo da wutar lantarki kwanaki 4 bayan ɗaukewar wutar sakamakon ƙone tashoshin bayar da wutar lantarki da 'yan Boko Haram suka yi. Idan za a iya tuna, a ranar Alhamis ne a ƙauyen Kasaita da ke ƙaramar hukumar Damaturu 'yan ta'addar sun lalata turakan wutar lantarki guda biyu da ke samar da wutar lantarki ga Damaturu da kuma Maiduguri a tashar wutar lantarki da ke jihar Gombe, wanda ya sanya gidaje da yawa, wuraren sana'o'i da kuma tashoshin ruwa, wanda ya sanya al'umma da yawa suka koma amfani da janaretoci sakamakon rashin wutan. An dawo da wutar lantarki ne a birnin na Damaturu bayan an gyara turakun wutar da misalin ƙarfe 11 da mintuna 46 na safiyar ranar Lahadi. Mabiya addinin Kirista da ke al'ummar Tudun Biri da ke karamar hukumar Igabi a jihar Kaduna a yau Litinin sun shiga sahun al'ummar duniya wajen yin murnar zagayowar ranar Kirsimeti a wannan shekarar tare da gudanar da addu'o'i na musamman a wuraren ibadunsu. Hakan dai na zuwa ne da harin kuskure da jirgin rundunar soji ya kai kan al'ummar, wanda ya sanadiyar hallaka mutane tare da jikkata mutane da dama. Kwamishinan harkokin cikin gida Samuel Aruwan ne ya wakilci gwamnan jihar Kaduna Uba Sani zuwa wajen gudanar da addu'o'i na musamman, wanda kuma ya amfani da bikin wajen sake mika ta'aziyarsa ga al'ummar Tudun Biri kan harin wanda aka kai a ranar 3 ga watan Disamba. Al'ummar ƙasa ta shiga cikin alhini a sakamakon mutuwar mutane 85 a harin kuskuren da rundunar soji ta kai yankin, yayin da mutane da dama suka jikkata. Kimanin mutane takwas ne suka mutu bayan da gungun wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai suka kai hari karamar hukumar Jibiya da ke jihar Katsina. A yayin harin da aka kai a daren jiya, mutane huɗu ne suka ji raunuka kamar yadda shaidun gani da ido suka bayyana, sannan kuma wasu biyu suka yi batan dabo. Wani mazaunin garin ya faɗa manema labarai ta wayar tarho cewar 'yan ta'addar masu yawan gaske sun farwa mutanen ne a hanya ta komawa garin 'Yan Gaya bayan sun taso daga Kukar Baban Gida. Ya kara da cewa mutanen da aka hallaka suna tsakanin shekara 22 zuwa 47, kuma dukkaninsu sun fito ne daga garin 'Yan Gaya, inda aka sallaci gawawakinsu da safiyar yau kamar yadda addinin Musulunci ya nunar.
Bishop na ɗariƙar Katolika a jihar Sokoto, Reverend Matthew Kukah, ya kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu ya lalubo hanyar da za ta kai ga ƙarshen kashe-kashen da ake wa 'yan Najeriya bisa kowane irin dalili. A cewarsa, 'yan shekaru kalilan da suka gabata, Najeriya ta fuskanci jarabawa a matsayinta na ƙasa dunkulalliya, kuma yanzu wajibi ne gwamnati ta bullo da dabaru da hanyoyin sulhuntawa waɗanda suka kubucewa ƙasar nan. Fitaccen malamin addinin Kiristan ya ce wannan aiki ba mai sauƙi ba ne ga kowace ƙasa, kuma ba a yi wa aikin gina ƙasa ratse. Kuka a wani saƙonsa na ranar Kirsimeti ya kuma mai taken "Lokacin sake mayar da Najeriya ƙasaitacciya", kuma wacce aka raba manema labarai ranar Litinin, ya ce dole ne shugaban ƙasa ya amfani da ɗimbin gogewarsa wajen kawo ƙarshen muguntar da ake aiwatarwa da sunan addini da ƙabilanci da kuma ɓangaranci. Jam'iyyar PDP ta buƙaci 'yan Najeriya da kada su bari halin kuncin rayuwa da manufofin gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu na jam'iyyar APC su hana su yin amfani da damarmakin da ke cikin bikin Kirsimeti wajen nuna ƙauna da kuma tabbatar da haɗin kai. Wannan bayanin hakan na ƙunshi ne cikin wani sako mai ɗauke da sa hannun sakataren yada labaran jam'iyyar na ƙasa, Debo Ologunagba. Jam'iyyar ta hori 'yan ƙasar nan da su ci gaba da kasancewa masu damfarar junarsu, musamman a irin wannan lokacin. Daga nan sai ya buƙaci majalisar dokoki ta ƙasa da ta kasance mai jin tausayin talakawa ta hanyar rage dukkanin wasu abubuwa na jin daɗi da za a kashe wa kuɗi waɗanda suke a cikin kasafin kuɗin bana, tare da karkatar da kuɗin zuwa hanyoyin da za su amfani talakawa kai tsaye. A wani ci gaban kuma, gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce ya himmatu wajen ganin ya aiwatar da ƙudurorin nan guda takwas da aka kulla a fadar shugaban ƙasa domin warware rikicin siyasan jihar. Gwamna Fubara, wanda ya bayyana hakan ta cikin sakonsa na Kirsimeti da aka gabatar kai tsaye ga al'ummar jihar, ya ba da tabbacin cewa za a yi aiki da yarjejeniyar ta yadda ba za ta zama son zuciya ga wani ɓangare ba, domin kare muradan al'ummar jihar da kuma demokuraɗiyya. Ya kara da cewa kasancewarsa ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a yarjejeniyar, ya yi nazari a kanta kuma ya fahimci cewar yarjejeniyar ba ta da wata illa. Gwamna Sim ya kara da cewa yarjejeniyar zaman lafiya ba hukuncin kisa ba ce, sai dai samun wata dama ta wanzar da zaman lafiya a jihar baki ɗaya. Har ila yau, ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya ce bai gayyaci shugaban kasa Bola Tinubu ya sanya baki a cikin rikicin siyasar jihar Rivers ba. Tsohon gwamnan na Rivers, wanda ya yi wannan batun yayin da yake jawabi ga mabiya addinin Kirista a bikin zagayowar shekarar auren tsohon kwamishinan ayyuka na jihar Dr. George Kelly, wanda aka gudanar a cocin King Assembly da ke birnin Fatakwal. Ministan ya kuma baikin wasu dattawan jihar da suke kalubalantar sanya bakin da shugaban kasa Tinubu ya yi a rikicin da ke tsakaninsa da gwamna mai ci a yanzu Fubara. Tsohon gwamnan daga nan sai ya gargada al'ummar jihar da su daina shiga cikin kowane irin rikici na siyasa, musamman idan ba su san me ya janyo hakan ba. Tsohon gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele da sauran tsaffin mataimakansa sun amince da yi wa kansu ƙarin albashi ba tare da amincewar fadar shugaban ƙasa ba. Mai bincike na musamman akan babban bankin da sauran ma'aikatu Jim Obazee, wanda ya bayyana hakan a cikin rahotonsa da ya aike wa shugaban ƙasa Bola Tinubu, ya ce tsohon gwamnan babban bankin da mataimakansa sun ɗauki matakin ne a ganawar kwamitin gwamnoni karo na 758 wanda aka gudanar a ranar 14 ga watan Satumbar 2022. Rahoton binciken ya kara da cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari da hukumar da ke kasafta arzikin kasa daga asusun gwamnatin tarayya ba su amince da karin albashin ba. Tinubu, a cikin wani sako mai ɗauke da kwanan watan 28 ga watan Yulin wannan shekarar, ya bayyana tsohon babban sakataren majalisa mai kula da hada-hadar kuɗi ta ƙasa Obazee a matsayin mai bincike na musamman na bankin na CBN. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙetare, an samu kaso 86 cikin ɗari na ƙuri'un raba gardama da aka kada kan sabon kundin tsarin mulkin ƙasar Chadi a Makon da ya gabata, kamar yadda hukumar zaɓe ta ƙasar ta bayyana, ko da yake jagororin hamayya na ƙasar sun soki ƙuri'un. Sojojin da ke mulkin ƙasar sun samar da sabon kundin tsarin mulkin ƙasa a wani ɓangare na shirin mayar da ƙasar a hannun mulkin farar hula. Sai dai kuma tsagin 'yan siyasa masu hamayya sun buƙaci ƙauracewa ƙuri'ar raba gardamar da aka kaɗa a ranar 17 ga watan jiya. Mafi yawan jagororin 'yan hamayyar ƙasar sun ƙalubalanci zaɓen raba gardamar da jagoran mulkin ƙasar ya shirya, Muhammad Idris Deby Itno, wanda ya karɓi mulkin ƙasar tun kisan da aka yi wa mahaifinsa wanda ya mulkin ƙasar tsawon shekara 33. Daga sauran sassan duniya, Fafaroma Francis ya kira da a kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Gaza da kuma Ukraine, inda ya ce waɗannan yaƙe-yaƙen sun sanya bikin Kirsimeti na baya ya zo ba da armashi ba. A jawabinsa da yake gabatarwa duk shekara a fadarsa ta Vatican, Papa Roma Francis ya bayyana yaƙe-yaƙen a matsayin wata hanyar kawai ta kashe bayan Allah da basu ji ba basu gani ba. Haka zalika, yaƙin na Gaza ya sanya an gudanar da bikin Kirsimeti cikin yanayin alhini a birnin Bethlehem, wanda birni ne da ke yankin West Bank, inda mabiya addinin Krista suke zaton cewar a nan aka kwantar da Yesu bayan an haife shi shekaru sama da 2000. A wannan shekarar birnin bai ga katuwar bishiyar Kirsimeti da kuma bukukuwan da aka saba yi a birnin ba, wanda yake janyo baki daga sassan duniya daban-daban.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Duk da shirin da gwamnatin tarayya da ke da manufar rage farashin makamashin gas da ake amfani da shi wajen yin girki, sai dai har yanzu farashin na makamashin gas na ci gaba da tashi, kamar yadda wani masanin tattalin arziki Dr. Ayo Anthony ya bayyana. A wata hira da aka yi da shi a Abuja, ya ce za a ɗauki lokaci kafin shirin na gwamnatin tarayya ya wani tasiri na a zo a gani a cikin ƙasar nan. Idan ba a manta ba, gwamnatin tarayya ta janye harajin da ake biya a ɓangaren shigo da makamashin gas, kamar yadda yake kunshe cikin wata sanarwa mai ɗauke da kwanan watan 28 ga watan Nuwambar da ya gabata. Wasikar na ɗauke ne da sa hannun ministan kuɗi da tattalin arzikin ƙasa Wale Edun.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Black Stars da ke ƙasar Ghana Muhammad Kudus da kuma ɗan wasan Najeriya da aka haifa a ƙasar Ingila Gabriel Osho na cikin jerin 'yan wasanni guda 11 da suka fice a makon da ya gabata a gasar Premier ta ƙasar Ingila. 'Yan wasan guda biyu na cikin jerin 'yan wasan da aka wallafa a shafin intanet. Dan wasa Kudus na ci gaba da taka rawar gani a yayin da ya samu nasarar jefa kwallaye biyu a wasan da suka yi da West Ham United ta doke Manchester da ci 2-0. Wallaye biyu ita ce ta shida da ta ci a wasanni 15 na gasar Premier Ingila a wannan kakar. A nasa ɓangaren kuwa, dan wasa Osho ya nuna bajinta a kungiyarsa ta Luton, wacce ta taskara Newcastle United da ci ɗaya da tak mai ban haushi. Ya buga wasan ne tsawon mintuna 90 a wasannin da aka fafata. Dan wasa Osho mai shekara 25 a duniya ya buga wasanni guda bakwai a gasar ta Firimiyar Ingila.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewar gobe idan Allah ya kai mu, Gaya da ke Kano, Katsina da kuma Dutsen jihar Jigawa za su kasance cikin yanayi haza-haza da rana akan ma'aunin Celsius 33 zuwa 36. Daga kudancin ƙasar nan, Oka, Anambra da kuma Enugu za su kasance cikin yanayi na zafi akan ma'aunin Celsius 34, yayin da Apapa jihar Lagos zai kasance cikin yanayi na rana akan ma'aunin Celsius 32. Daga wajen Najeriya, Lome a Togo zai kasance cikin yanayi na rana akan ma'aunin Celsius 34, yayin da Duwala a ƙasar Kamaru zai kasance cikin yanayi na ruwan sama a kan ma'aunin Celsius 34.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A Rana mai kamar ta yau, 25 ga watan Disamba a shekarar 1952, Sarauniya Elizabeth ta gabatar da sakonta na Kirsimeti na farko a gidan rediyon BBC. A kuma irin wannan ranar a shekara 1989 aka harbe tsohon shugaban ƙasar Romania Nicolae da matarsa Elena bayan da wata kotun soji ta sirri ta same su da laifin kisan kiyashi da sauran laifukan da suka shafi ƙasar. A ƙarshe, a irin wannan rana a shekarar 2007, wani mai ziyara a gidan zoo na San Francisco ya gamu da ajalinsa yayin da wasu biyu suka jikkata lokacin da wata damisa ta tsere daga kejin da take ciki. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga muhimman kanin su. A cikin labaran kun ji cewa Injiniya Rabi'u Kwankwaso ya gudanar da addu'o'i na musamman a Kano gabanin hukuncin da kotun koli za ta yanke. Al'ummar jihar Filato sun gudanar da bikin Kirsimeti cikin alhini sakamakon kisan mutane sama da 70 da 'yan bindiga suka yi. Mai bincike na musamman kan babban bankin ƙasa da sauran ma'aikatu ya ce Emefiele da mataimakansa sun yi wa kansu ƙarin albashi ba tare da amincewar shugaba Buhari ba. Daga ƙetare, Fafaroma Francis ya kira da a kawo ƙarshen yaƙin Gaza yayin da duniya ke bikin ranar Kirsimeti. Karin maganar mu na yau na cewa yaɗin mage kowa ya ci sai ya yi amai. Yaɗin mage kowa ya ci sai ya amai shine karin maganar mu na wannan rana. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa da ya tace labaran, sai kuma Abdulmumin Tsanyawa da Khadija Nasir da suka tallafa da fassara. Bashir Sarki ya sada ni da kuni, Fatima Binta Muhammad da ke sai an jima idan Allah ya kai mu.